Al'amarin Maryam kashi na 47, 2 da 7 kenan har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Nan suka tashi suka fice suna hararar juna. A kashi na 46 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 47 za mu ci gaba. 46 kan da ya ƙare. Mu je zuwa. A wannan dare Hanifa ta yi wa Munir waya, wani tsohon saurayinta ne kuma cousin ɗinta ne wadda ya shafe shekaru da dama yana son ta, amma ta ƙi shi har ya yi aure, yanzu yaransa biyu. To wannan kenan, amma dai abin dai uwar gida an tsorata kenan, za ki karya ko sai na sa an markaɗe ki an markaɗe gidanki, babban magana. Wa ya ga tattasai? Ya yi mamakin jin abin da Hanifa ke faɗa masa cewar in yana son ta har yanzu ya turo iyaye a yi magana. Ya gigice, bakinsa na rawa yake tambayar ta da gaske take mai. Ta tabbatar masa da gaske take, ya dinga godiya ya ce za ta je shi ba da jimawa ba. Kwana biyu tsakani ya nemi magana, aka kawo kuɗin auren Hanifa, aka saka rana wata 3 kacal. Munir kuwa santa yake kamar zai cinye ta, ya dinga bata tausayi. Dama haka ne daidai, kuskure ne ga wadda yake son ka, ka ƙi shi, ka je ka manne ma wadda bai damu da kai ba, salon kwantai kenan. Goggoriya kuwa labarin engagement ɗin Hanifa ne ya same ta, ta dinga kiran Hanifa a waya ta ki ɗauka. Take ta nufi gidan a fujajen, a zatanta Suleiman Hanifa za ta aura. Tana zuwa Umma da yayun Hanifa suka haɗu suka mata ca, suka zage ta ta har ma tare da lafiyayyen mari, tare da gaya mata an raba ƙawancensu da Hanifa domin Hanifa yanzu aure za ta yi. Wanta sojan nan ya taso ya ce, in na ƙara ganin ki ko a layin gidanmu ko sai na kai ki barikin sojoji, daga nan kuma kin san me zai faru. Da wannan aka raba Goggoriya da Hanifa, inda Hanifa ta rubuta takardar barin aiki ta tura NNPC da nufin ta samu wani aiki bayan bikinta, da nufin za ta samu wani aiki kai bayan bikinta. Ba za ta iya zama inuwa ɗaya da Suleiman ba, domin har yanzu ba abin da ya ragu na soyayyar da take masa a zuciyarta, kawai dai ta haƙura ne. Ba ta so ta dinga ganinsa a matsayinta na matar wani, tun da dai tuban gaskiya ta yi. Wannan takaitacce kenan. Mu je zuwa cikin labarin rayuwar Maryam domin jin yadda za ta kasance. To wannan takaitacce kenan a gefe guda. A cikin satin Mimi na uku a garin Kano, sauƙi ya samu sosai, hankula sun kwanta. Fati ta koma gidanta, Aisha ta je ganin gida a garinsu. Ɗaki da ya rage daga Mimi da Mama da Rashida sai Dadi. Duk da dai sauƙi ya samu, amma har yanzu dai magani ba a fasa ba, saboda malamin da ke aiki ya ce wannan larura tana nan kwan gaba kwan baya ne, kana kuma ko ta warke sai an mata dafa'i saboda gaba. Rashin magananta dai yana nan, sai ta yi kwana biyu bata ce wa kowa komai ba, amma duk abin da aka saka ta za ta yi. Duk abin nan da kuwa akwai burbuɗin laruran a tare da ita, amma damuwa ita ce silar wannan shirun nata kuma. Mimi ta sa damuwar mijinta ne a ranta, abin har mamaki yake bata, wai ya Bature ko a wayar mama ai ya kamata ya kira ya tambayi halin da take ciki. Ita ba a tata ba ma, domin daga ita sai kayan jikinta aka kawo ta, domin wayanta ma a can aka bari, babu zancen shi, domin ko kayan sawa ma maternity gown ɗin ya fati ne da wadda mama ta kwaso zannuwa ta ɗinka mata take sawa, sai kuma wadda mama ta mata. Wannan damuwa ne ita ke kai komo da kuma kawo matsala a lafiyar Mimi. Ta rame sosai, ta yi duhu saboda mayukan da ake shafa mata na magani, ciki kuma ya koma ƙarami, zaka ce bai fi wata 2 ba, bayan ya cika wata 5 yana shirin shiga na shida. Ba ta cin abinci sai a dole ko in suna ci da babba. Fati na yawan faɗa mata in bata cire damuwa ba ɗan cikinta zai samu matsala, tunda yanzu ma ana zargin cikin ya koma baya, ma'ana sai ya maimaita watanninsa. A wannan yammacin Laraba suna zaune ita da mama, TV na kunne suna sauraron Saudi Quran, wacce ita ce ake kallo koyaushe a ɗakin ɗin. Ta kalli mama a ƙoƙarinta na kawar da tunanin Bature, ta ce, "Mama, ki bani labarin babana." Mama ta kalle ta cikin rashin fahimta, Mimi ta ƙara mata bayani da cewa baba yana so na sosai. Mama ta shafi kanta ta ce, "Ƙwarai kuwa, Al'amin yana son ki Maryam. Kullum yana saɓe da ke a kafaɗarsa, yana yawo da ke ganin likita saboda Allah ya halicce ki mai yawan larura." Babba wanda ya shigo tun ɗazu yana kallon su domin kawo mata sallahun gwaibar da ta bashi ya kawo mata.
Yana kallon su cike da tausayi ita da uwan nata. Ya matso gaban su ya ce, tabbas maganar Fadima gaskiya ce Maryam, da a ce Al'amin yana nan ya ga kin samu lafiya da ilimi, abin da yake buri ku kenan, ban san iya farin cikin da zai yi ba. Dan shi ɗin ya sha faɗa min cewa yana son ki gaje shi, ki zama lauya, ita kuma Fati ta zamo malamar jinya. Duk da dai baya raye, Allah ya haɗa ku da jarumar uwa, ta tsaya muku tsayin daka, ta cika ƙudurin da ya mutu da shi. Mimi ta kalli Babba cikin hawaye ta ce, insha Allahu sai na gina masallaci da makarantar Islamiyya da nufin Allah ya kai wa Abba ladan kabarinsa. Babba da mama suka amsa da Allah ya sa. Ranar Laraba ba shi da aiki a ofishinsa sai dare. Da sanyin asuba ya tashi ya shirya daga masallaci. Ko Farida bai faɗa wa ba balle ya yi mata sallama, babu zancen Bature don ba sa magana da Ishak a dalilin Mimi. Sai da Ishak ya yi da Bature je Kano ko sato Mimi ne ya yi su zo su fitar da ita waje akan matsalar ta yaƙi. A dalilin haka ne daina kula da Bature baki ɗaya, shi ma ya daina kula shi tunda a halin da yake ciki ya fi son kaɗaici. Sai ya yi kwana 3 ba su haɗu ba in ba a masallaci ba, shi ma ko sahu baya yarda su haɗawa. Ishak ne ya nufi garin Kano. Bayan ya yi nisa ne ya tsaya a hanya ya loda musu furut ya haɗa musu da duk abubuwa. Sai da ya shigo ya tsaya a wata babbar sto na kayan marmari da kayan masarufi da duk wani abu, kayan ti, lemuka da biskit wadda ba su da illa ga lafiyar mace mai ciki. Bayan ya gama sayayya ne ya isa garin Kano, ko tara bata masa ba, kai zaka ce a Kano ya kwana. Gidan su Farida ya wuce ya je breakfast ya huta a stay room ɗin gidan kamin ya gama komai sannan ya sake shiryawa ya tashi. Abban tana tambayar sa yar lelensa. Ishak ya ce, Abba, ban faɗa mata ma zan zo ba. Dan da na faɗa mata cewa za ta yi sai ta biyo ni, kuma ga yanayin jikin nan nata ne, kuma yanzu zan koma Mimi na zo dubawa. Abba ya ce haka ne kam. Suka zarce da hiran ciwon Mimi, Ummu na faɗa masa ci gaban da aka samu. 11 suka yi sallama ya bar gida. Mimi yau dai an tashi da miskilanci, ko jikin ne ya motsa ho. Silar kuwa shine Fauza da ta zo duba ta daga Lagos, kwana 2 ta yi a nan gidan su Mimi. Ta ji daɗin zuwan Fauza, kowa sai da ya shaida da haka, domin maganar da Mimi ba ta yi zuwan Fauza ya sa tana yi. Bebin Fauza kuwa, wato Maryam, wacce Fauza ke kira da Mimi, tunda suka zo Mimi ta amshe ta. Yarinyar nan ba ta da rigima, takan wuni a jikinta, sai dai in za ta sha nono Mimi ke bawa Fauza ita. Ita ma Fauza kuka take sosai da za ta koma, ta ce da Mimi in Sunusi zai dawo ƙarshen wata za ta biyo shi ta kuma ganin jiki. Ta yi hidima sosai, ta haɗa mata da kuɗi, domin tunda ta zo mama ta huta da wankin underwears na Mimi da haɗa mata ruwan wanka. Mama bata san Mimi na da masoya haka ba sai a yanzu, domin mutane ta ko'ina sai bullowa suke dubiya, wasu ma ta gane su, wasu bata gane su ba, sai dai su ce tare suka yi school ko kuma su ɗin ɗalibanta ne na legal. Abin sha'awa, har ƙungiyar su ta CDS sai da suka zo, har da kuɗi da suka bayar ta hanyar shugaban ofishin nan nasu da suka ba da a yi mata magani, inda ta samu alheri ba kaɗan ba, wasu kuɗi, wasu kayan dubiya, wasu magani, wasu kuma tofi, yayin da wasu duk abubuwan da suka kawo mama tana karɓa ta ba wa Mimi da kyakkyawar niyya, tun da shi magani dace ne. Tun bayan tafiyar Fauza, Mimi ta birkice, ta yi kuka, ta yi rigima da ‘yar rigimar ta. Rashida da mama na lallaɓa ta. Ana haka Ishak ya zo daga ɗakin Bafa. Bayan sun gaisa, ɗakin mama ya shiga, suka zauna a falo inda aka taso Mimi da ta fara bacci. Tana ganin sa ta sa kuka saboda tunowa da Bature da ta yi. Shi ma ya karanci dalilin kukanta, ya lallashe ta da ƙyar ta daina, ya dinga mata nasiha, aka zarce da hira. Ita ma bata tambaye shi Suleiman ba, shi ma bai mata magana ba, duk da dai zuciyar tana a zalzalar ta akan jin halin da yake ciki. Ta tabbata maganar anti da take faɗa yanzu kan gaskiya ne, tun daga Ishak ya zo Kano duba ta, amma babu saƙon ko gaisuwa daga Suleiman. Ta tambaye shi Farida, ya ce tana lafiya, tana gaishe ki, bata san ma zan zo ba. Babba ne leko zai fita kasuwa kamar yadda ya saba, ya kalle ko ya yi wa Mimi sallama da tambayar ta abin da take so ya siyo mata. Ya ce, Maryamu, zan tafi, me zan taho miki da shi? Ta ɗan yi zim tana tunani, can ta ce alawar madara da kwan zabi da fafe. Ya murmushi ya ce, yau ba za a ci goibar ba kenan. Kan ta yi magana, mama ta fito daga ɗaki ta ce, Mimi, banda abinki, ina zai ga alawar madara? Babba ka bari zan bayar a siyo mata ana. Ya ce, a'a, zan samo mata a kasuwa. Kwai kuwa za mu yi waya za a kawo daga gidan gona, ki dafa mata. To a dawo lafiya, ta yi masa ya tafi. Ishak ne ya dawo da kallonsa kan Mimi, ya yaba da kulawar da ake bata.
Da gatan da take samu, amma wani abin mamaki, ramar da take ba kamar mai haɗiyar allura. Tunanin mijinta wata zuciya ta bashi amsa, tabbas Bature bai kyauta ba da yake waiwayo al'amarin Maryam, kuma dole in ya koma ya buɗe masa wuta, ko da hakan na nufin za su rabu har abada. Nan ya fita waje ya sa yara suka shigo da kaya ana lodawa a falon su Mimi, sannan ya dawo ya zauna. Mama ta fito ta masa godiyar ɗawainiyar da ya sha, inda ya tambayi mama, amma anya Maryam na cin abinci kuwa? Duba da yanayin yadda ta lalace ta rame, ya kamata a dinga kula ko don abin da ke cikinta. Mama idan ta ya ciko da kwalla na tausayin abin da ke cikin Mimi, ta ce, wani abu ne da ke ciki kuma Ishak? Ai muna tsammanin ma ɗan cikinta ba shi da rai. Dubi yadda cikin nan fa ya kankance, wadda a lissafin mu fa wata 5 kenan, kullum baya yake yi. Da dai kawai dai yanzu yanayin ne sai a hankali. Ishak ya dubi Mimi yana nazarinta da kallon ƙaramin cikinta, ya ce, mama, ban zo da kayan aiki ba, da sai na duba. Mama ta ce, to a ɗauko maka na Fatima na wadda take aiki da su. To ba damuwa. Ta ɗauko ta kawo, ya karɓi kaya. Mimi ta kwanta kan doguwar kujera, ya auna ciki, kana ya cikin ɗinta sosai, ya cire abin da ke kunnensa, ya ce, mama, abin da ke cikinta lafiya ne lau da ransa, to sai dai yana fuskantar barazanar fita daga mahaifa saboda yunwar da ke damun shi, amma ta ce babu wani abu. To alhamdulillah, amma Fati ta ce zai iya maimaita watanninsa. Ya ce, eh to ba lallai ya maimaita ba, kuma zai iya maimaitawa, amma in ta dage da cin abinci ba zai maimaita ba. Ya ɗauko jota ya rubuta magunguna, ya ce da za a samu wanda zai siyo waɗannan magunguna yanzu, to bara in kira Uzaifa. Uzaifa aka kira shi ba da daɗewa ba, da ke a mashin ne, inda ya karɓi rubutun nan ya je ya dawo. Bayan ya kawo ne ya rubuta yadda za a bayar, inda ya kwantar wa mama hankali da cewa magungunan nan in tana shan su ko ba ta cin abinci ba za ta wahala ba, kuma akwai na sa cin abinci ma da ƙarin jini. Ishak bai tafi ba sai ƙarfe 2 na rana, domin sai da mama ta tsaida shi ya ci abinci kana ya tafi, inda Mimi na hawaye tana cewa ya gaida Farida. Bai isa gida ba sai bayan magariba, inda Farida ta rungume shi tare da cewa, Ishak, ina ka je? Ka sa na wuni cikin zulumi. Inda ya sunkuya sumbaci cikin ta ya ce, Kano na je duba Mimi. Ta ce, Allah, sai kuma ido ya yi raurau. Shine baka je da ni ba. Ya lallaba ta da cewa Mimi tana lafiya, tana kalauta kusa da Hauwa. Haka suka shafe wannan dare suna hiran Mimi, wanda Ishak ya lura tana kewar Farida, yana sa ta farin ciki. Washe gari da daddare har gida ya je ya samu Bature, wadda tun a harabar masallaci sallar isha yake masa magana, amma bai saurare shi ba. A daidai falo Ishak ya sha gaban sai ce, Suleiman, dakata, ta ya za a yi haka? Me yasa kai ɗan renin hankali ne? Tun ɗazu nake bin ka ina magana ka share ni. Bature ya riƙe kansa da ke sarawa ce, ba ni da lokacin ɓatawa ne, ka faɗa min abin da ke tafe da kai. Ya danne ɓacin ransa da wulaƙancin da Bature ya masa ya ce, na je Kano jiya, ga dukkan alamu Maryam ta samu lafiya, tunanin wofintar da ita da kai ne yake matuƙar damunta a halin yanzu. In dai har soyayyar da kake mata gaskiya ce, ba iya baki ya tsaya ba. Bature ya taso da masifa ya ce, ni ban zaci har da kai a cikin masu cewa ba na son Mimi ba, ko soyayyar da nake mata ba na gaskiya ba ne. Kalli yadda na koma saboda rashin ta, in ba soyayyar gaskiya nake mata ba me zai sa in zama haka dan ba ta kusa da ni? Ishak shi ma cikin masifa balbale shi da faɗa tare da cewa dole za a zarge ka man akan Maryam, duk duniya kallon mayaudari take maka akan ta. Ka yi mata ciki, a dalilin cikin ta samu larura, ka kai ta gida ka ajiye. Bature ya fusata, nan ya kai wa Ishak naushi suka kaure da kokuwa. Baƙo ne ya shigo domin kashe wutan falo, ya ga suna shirin dambacewa ya shiga tsakani, ya nemi taimakon baba mai gadi wadda ya shigo da ƙyar ya raba su, inda suka fita da Ishak. Bature ya kwanta a gurin yana kuka, wai shi ake zargi da yaudarar Maryam da wofintar da ita. Wannan wani irin maganan banza ne. Matarsa, aminiyarsa, ƙanwarsa, kuma uwar ɗansa da ke maƙale a cikin ta, wai shi ɗin wani irin butulu ne da zai wulaƙanta matar da take da wannan matsayi a gurinsa? Baƙo ne ya zo da ƙyar ya ɗaga shi ya maida shi bedroom yana ba shi haƙuri, don ya ga Suleiman ya koma masifaffe tun bayan barin Maryam gida. A can garin Kano kuwa Audu ne ya samu labarin wani malami wadda ya ƙware a aiki na maganin jinnu. An tabbatar masa da ingancin maganin mutumin nan, ya je suka yi magana, ya yaba da maganganunsa, don haka ya zo gida kai tsaye akan za a zo da Mimi, shi baya zuwa ko ina. Ya kuwa ya kawo su mama labari, washe gari suka shirya da mama da babba da shi suka tafi da Mimi. Audu da babba ne a gaba, mama da Mimi suna baya. Bayan sun isa ne ya tambayi babba shin ciwon in ya tashi dariya take ko kuma? Babba ya bashi amsa da kuka take in ciwon ya tashi. Kuma In ta dawo hayyacinta, abin da take fara tambaya shine ta yi sallah. Ya ce, "To masha Allah." Abin da aka so mata, an so haukata ta ne ta hanyar sihiri, amma an yi dace tana da addini, abin ya tsaya haka. An saka Maryam a gaba an mata ruƙiya. Awa ɗaya shiru, malamin na ya miƙo wani turare a kwalba ya ce, "Babba, a shaƙa mata wannan a hanci mu gani." Sai dai ga mamakin su, nan fa aka fara kokuwa da dambe da ita, ta ki bari a shaƙa mata, sai da aka sha dambe ba kaɗan ba. Ta birkice da ihu, suka rufu a kanta ana shaƙa mata, ta fara ihu, suna suka rufu ana karatu, sai da aka shafe awa guda sannan malamin ya sake kawo wata zuma a ƙaramar kwalba ya ce a bata cokali uku. Ana bata kuwa bata yi gardama ba, ta karɓa ta sha. Ya sake miƙo turare wani kala ya ce a shaƙa mata. Wannan karo ma bata yi musu ba, tana shaƙa ta riƙe kanta tare da wani irin ihu. Ya dube ta ce, "Menene? Me kike ji?" Ta ce, "Turaren nan ne ya shiga har kaina, kamar kaina zai fashe." Murmushi ya ce, "To alhamdulillah, yanzu kan sun fita." Ya dubi su Babba ya ce, "To an rabu insha Allahu." Godiya suka suna yi wa juna barka. Ya haɗa magunguna da wadda za ta sha, da wadda za ta yi wanka, da wadda za ta riƙa yi da safe da daddare kan ta kwanta. A cewarsa, na safe kafin ta ci komai. Magungunan tsari ne wadda idan aka kiyaye yadda ya kamata, to ita da wannan matsala ko ciwo na iska har abada. Take in ya faɗi kuɗin abin da ake biya na aiki suka ba da suka tafi. A mota suna tafiya, Mimi tana baya da mama, yayin da Audu ke driving, Babba na gefe. Ta ce, "Ya Audu." Ya ce, "Na'am Anti Mimi." Ta sake cewa, "Ya Audu." Ya sake cewa, "Na'am Anti Mimi." "Ya Audu, ciwon hauka ne ko?" Shiru ya bai bata amsa ba, bai sake kallon ta ba sai dai ta madubi. Ta juya gurin mama, gurin Babba ma ta ce, "Babba, haukacewa ne ko?" Shiru. Ta juya wurin mama ma ta tambaye ta. Babu wanda ya bata amsa. Ta ce, "Ko ba ku bani amsa ba, na san ciwon hauka na yi, domin anti tana faɗa mini, kuma shi yasa ya Bature ya kawo ni gida ya ajiye ne ya tafiyarsa." Audu cikin tsanar anti da tausayin Mimi ya ce, "Anti Maryam, ba ciwon hauka kika yi ba, kuma ya Bature ba wai yana dan ɗan uwana ne zan faɗa miki haka ba, ba saboda laruran ke dawo da ke gida ba. Kawai dai akwai dalilin sana haka, kuma na fi kyautata zato ma fushi yayi saboda su Momi sun hana shi tafiya da ke ƙasar waje ya kai ki a miki jinya." Shiru tai tana tunani, babu wanda ya ƙara magana. Ita ma ta ga haka, daga nan bata ƙara magana ba, ta kwanta a kan cinyar mama, a haka bacci ya ɗauke ta. To wannan takaitacce kenan. Tabbas kuma kamar yadda malamin nan ya faɗa, an rabu, to kuwa an rabu fa. Domin ko Mimi ta warke sosai, ta yi rigal da ita, sai damuwa rashin mijinta da rashin cin abinci wadda mama ta yi faɗa har ta gaji. Ya kama yau ranar Lahadi, Babba ya tafi ɗaurin auren 'yar abokinsa. Inda ya dawo, mama ta kai masa breakfast da ke bai karya a gida bai fita da Mimi da Daɗi su ne kaɗai a falon. Rashida na cikin ɗaki tana bacci. Mimi na kan center carpet a kwance, cikinta ne ya dame ta da motsi. Ta kalli Daɗi da yake homework ta ce, "Daɗi, zo ka ji." Ya matso kusa ya ce, "Gani maman Abuja." Ta ce, "Ka tokare min ciki na irin yadda kake mini ɗin nan. Ya dame ni da motsi sosai." Ce, "To sannu mama." Ya zauna ya sa kafarsa duka biyu ya danne mata cikinta sosai. Cikin nan ya takure ga baki ɗaya, ya kasa motsi kamar yadda take sa Daɗi ya yi mata a kullum. Suna wannan hali mama ta shigo ta dube su a razane su sa salati, wadda ya jawo hankalin Babba da ke ɗaki. Ya taho da sauri, ya ɗauka ciwon ne ya tashi. Ganin Mimi a zaune ne yasa ya ce, "Menene Fadima?" Ta nuna masa Mimi da ke jikin kujera, Daɗi ya take mata ciki. Ta ce, "Babba, ka ga aikin da suke yi fa." Ta kai wa Daɗi doka ta ce, "Ɗaga mata ciki don ubanka." Mimi ta ce, "Mama, ni na saka shi fa, damuna yake da motsi, kuma motsin babu daɗi shi yasa." Babba ya ce, "Kin ci gidanku, ƙaniyarki na ce, don gidanku ba dole ya dame ki da motsi ba tunda baki cin abinci." Mama dai har yanzu kallonta take cikin mamakin wauta da ɗanyen kai irin nata. Ta ce, "Ina nan ni ban sani ba za ki yi kisan kai. Motsin ai shine lafiya. Ɗa yana ciki za ki hana shi sukuni? To wallahi ki kiyaye ni, kar ki ga ina lallaɓa ki. Akan ɗan nan sai na yi miki shegen duka." Ta juya ga Daɗi ta ce, "Kai kuma dan ubanka, kullun zancen ka mama za ta haifa maka mata, ashe kai ne ma mai taya ta ku kashe matar taka ko?" Ya zaro ido ya ce, "Na daina mama, ba na son matata ta mutu." Abin sai da ya ba wa Babba dariya, suka dara a tare.
Wannan kenan a garin Kano. A can garin Abuja kuwa, yau kwana 10 da faɗan Suleiman da Ishak. Tun daga wannan ranar ba su ƙara ganin juna ba, abinda ba su taɓa yi ba a tarihin rayuwarsu a ce suna gari ɗaya amma su kwana 10 ko waya ba su yi ba bare su tuntuɓi juna ba. Ture ya sha wahalar da bai taɓa sha ba a rayuwarsa a wannan kwanaki. Babu Ishak, babu Mimi, ya tsani kowa, ya tsani komai na duniyar ma baki ɗaya ta masa zafi, ya rasa inda zai sa kansa ya ji sanyi. Ya ƙara tara suma a fuskansa da kansa, ya rame sosai kamar ba cikakken bare-bare ba. Abinci kuwa in ya kai bakinsa ɗaci yake ji, ga azabar ciwon kai da yake damun shi. Ranar Alhamis da abin ya yawa ne ya tura takardar neman hoto zuwa ga Diji. Minti 30 ba a yi ba aka kira shi ta landline na ofishinsa, inda ya je kiran Mr. Alex. Bayan ya amsa kira ya zo ne kuwa, kallon Suleiman yake cikin tausayawa ya ce, "Baka faɗi adadin kwanakin da kake so a cikin takardanka ba." Ya ce, "Ban san kwana nawa tafiyar za ta ɗauke ni ba, ina son zuwa ganin jikin madan ne, inda sauƙi ba zan daɗe ba." "To shikenan, ka je, duk sanda ka dawo aiki ba damuwa. Allah ya bata lafiya." Ya amsa ya godiya ya fita. Mr. Alex kallonsa yake cikin tausayawa, gani yake shi ma kamar Suleiman ɗin ya taɓo, domin kallon da yake masa ma gani yake shi ɗin ma kamar ya samu taɓuwa. Tabbas in har ya hana Suleiman hutu, ya san yana iya ajiye aiki akan matarsa, wadda baya fatan haka, dan ma'aikatar su na buƙatar mutane irin su Suleiman saboda gaskiyarsu a dalilin matsalar zirarewar kuɗi na raran man fetur da ake samu a kullum a cikin ƙasar mu Najeriya, wadda wasu masu faɗa a ji su suke wucewa da su suke wawashewa. A dai ranar kuwa da misalin ƙarfe 9:32 ya je gidan Ishak, ya same su a falo. Farida na jikinsa, ganinsa ne ya sa ta tashi. Shi kuwa fuskar shanu ya ci gaba da kallon shi har ma da ƙara bolon TV. Abin da ya ba wa Farida mamaki kenan, bata san sun yi faɗa ba. Kallon Bature take inda ya rame ya yi busu-busu da shi. Tabbas ya mace tana kula da namiji. A wani ɓangaren za mu iya ce ya mace ita ce gatan namiji, domin yanzu da Mimi tana nan ba za ta taɓa bari mijinta ya zamo haka ba. Ya kalli Ishak ya ce, "Ina so gobe zan je Kano, zan ɗauko Mimi, ko sun yarda ko ba su yarda ba, ko ta warke ko ba ta warke ba. Zan iya zama da matata a haka." Ishak kuwa tunda Bature ya fara magana ya kashe TV ga baki ɗaya, sai da ya gama ya ce, "Yes, ka yi daidai. Ko wayo ne ma ka je ka musu ka sato ta, za mu taya ka kula da ita ko?" Farida ta ce, "Ƙwarai kuwa, mun baka goyon baya 100%, ka dawo da ita ko a nan gidan sai mu zauna tare." Daga haka hira ta ɓalle tsakanin su, suna ta shirya plan ɗin yadda za su sato Mimi gobe da dabarun da zai iya sato ta. Sun ɗinke kamar ba su yi faɗa ba, suka ci abinci da Ishak yana ba shi maganin ciwon kai ya sha, ya ɗauki mota suka fita, ya kai shi wurin aski aka mishi gyara da aski, aka mishi wankin, aka wanke masa kafa tare da yanke masa farce. Ishak ya kalle shi ya ce, "Ka fito ka yi kyau, amma sai ka yi wani duguzum duguzum da kai, in ka je a haka zaka firgita Mimi." Ƙarfe 12 suka dawo suka yi sallama, don ya ce da asuba zai wuce. A wannan dare bacci ya yi sosai saboda kawai ya san gobe zai je ya ga Miminsa kuma su dawo tare. Ƙarfe 4 ya tashi ya wanka, ya haɗe cikin baƙaƙen suit ɗinsa masu kyau, ya fesa turare masu azabar ƙamshi kamar zai je neman aure, ya sa jakarsa a mota, ya sha kofi daga masallacin asuba ya wuce Kano. Yana tuƙi cikin nishaɗi yana jin faifan karatun Ƙur'anin da ke tashi. Wannan kenan. A ɗaya gefen kuwa, a cikin daren Juma'a suna kwance ita da mama a kan gado suna bacci. Ta tashi ta juya ta fuskanci mama da ke bacci, ta kura mata ido tana kallon kamannin Fati da ya Bature a fuskar mama. Mama ce ta farka ta ga Mimi na kallon ta babu ko kifta ido, ta ce, "Me ya faru, ko jikin ne?" Mimi ta ƙara jawo jiki ta matsa kusa da mama tana ci gaba da kallon ta, ta ce, "Mama." Mama ta amsa da na'am autata, me yake faruwa? Babu kunyan da ta saba ji na mama ta ce, "Mama, yaushe zan koma Abuja don Allah?" Mama ta tashi a zabure ta kalli Mimi cikin mamaki. Ashe dai Fati ta yi gaskiya da ta ce, "Mama, Mimi fa ta warke, tunanin mijinta ne yanzu ya hana ta wartsakewa." Ta katse tunanin da take ta ce, "Sai kin haihu zaki koma." Mimi na jin hakan ai a razane da zabura ta tashi ta zauna. Kallon mama take ta ce, "Nan da wata 4 zuwa 5 fa kike nufi kenan, mama?"
Mama ta ce, ƙwarai kuwa, haka nake nufi. Tabɗi, wallahi mama, ba zai taɓa yiwuwa ba, ni tafiya ta zan yi. Ai na san hanya. Mama ta dube ta ta ce, au Mimi, kin gaji da zama da ni ne? Ta ce, ni ba gajiya da zama da ke nai ba mama, gani nai dai na warke, kuma ya Bature yana can yana kula da ni ai a can ma waye zai kula da shi, garan tafi ke ma ki koma bakin aikin ki. Mama ta ce, to babu inda za ki tafi dan gidanku, daga ke har Baturen ai ba hankali gare ku ba, sai kin haihu za ki tafi, in ya so a ranar da kika haihu ki tattara ki je can ku ƙara take da shi. Kuka ta sa tare da cewa, ni wallahi mama sai na tafi, ba wanda zai hana ni tafiya, ba zan zauna ba. Mama na jin ta tai mata shiru, a haka ta gaji har bacci ya ɗauke ta. Ta gyara mata kwanciya haɗi da mata addu'a. Rigimammiya yarinyan ta zama sai ka ce yarinya, abu kaɗan za ta sa kukan shagwaba haɗi da bori. In aka maida ki Abuja a haka, zaman reno zai yi ko aikinsa zai yi? Da safe ta tashi fuska a ɗaure, wai ita a dole tana fushi saboda an ce ba za ta koma Abuja ba. Sassafiya aka yi sadakar wainar da Mimi take duk Juma'a tun kan ta yi aure. Bayan an watse, Baba Lami, ɗaya daga cikin masu aikin gida, ta leko ta ce, mama, an sauke ruwan wankan Mimi. Ta ce, to sannu Baba Lami. Ta sa Mimi a gaba ta je ban ɗaki ta yi wankan sabulu, kana ta raka ta ban ɗakin tsakar gida ta yi wanka da ruwan magani, saboda idan har ta yi wanka a na ciki yana ɓata wurin ɗin duk wani abubuwa. A haka kullum ake mata, bayan ta yi wankan magani za ta zo ta yi na sabulu a ban ɗakin da ke tsakar gida take na magani, saboda ɓata wurin da yake yi ne, shi kuma banɗakin waje na siminti ne. Tana fitowa mama ta bata brush ta yi, inda ta koma ɗaki. Tana gama brush ta ɗoro alwala, ƙarfe 9 na safe saura, saboda gudun da yake shararawa. Ya iso da wuri, jikinsa har yana rawa, wadda bai san dalilin haka ba. Faduwar gaban da yake ji ne ta karu daidai lokacin da ya fakin a ƙofar gida. Jikinsa a sanye ya fito ya rufe mota ya shiga gida da sanda. A zaune ya tarar da ita akan kujera a bakin famfo, ta idar da alwala tana zaune. Ɗaure kawai take da ƙaton tawul wadda ya sauko mata har ƙasa da kuma ƙarami a kafaɗarta. Ya kura mata ido yana kallon bayanta, duk da bai ga fuskarta ba, amma ya hango ƙanƙarcewar da ta yi da duhun da ta yi. A jikinta ta ji ana kallonta, ta ɗago kai ta yi dubanta bakin ƙofa, kamar a mafarki ta hango shi a tsaye. Hannayensa a zube cikin aljihu, ya rame sosai, ya yi fayau, kana ya ƙara haske, sai ta ga ramar ta masa kyau, kamar ya san ta kwan da shi a ranta. Ko dai gizo yake mata ne? Ta miƙe ta nufo shi bayan sun ɗau tsawon minti 3 suna kallon juna. Tsayuwa ta yi a gabansa ta ce, ya Bature? Ya ce, baby Mimi. Ai kuwa wani tsalle ta daka ta ɗane jikin shi haɗi da ƙara, ya ɗaga ta sai dai tsawon ya ɗaga ta daidai tsawonsa, ya manna ta a ƙirjinsa, suka dinga ajiyar zuciya a tare. Sun daɗe a rungume da juna kan Mimi ta tuno da barinta da yayi, ko waiwayenta bai yi ba, bare ma ya kira ta a waya, amma dai ta ba da kanta, babu jan aji balle ta nuna masa ranta ya ɓaci. Nan ta sauka daga jikinsa ta ɗaura fuska ta fara kai masa duka tare da cewa cikin kuka, shine ka tafi ka bar ni na ta shan wahala ne kaɗai saboda na zama mahaukaciya ko? Ya toshe mata baki haɗi da cewa ya riƙe kunnensa ya ce, na tuba Maryam, wallahi kina raina, da ke nake kwana nake tashi, babu yadda ban yi da su momi ba su bani ke sun ki. Ki duba ki ga yadda na koma, na sha wuyar rayuwa, rayuwar babu jin daɗi da babu ke a can, kewarki ne ta hana ni sakat. Ishak da Farida su ɗin shaida ne akan haka, ba su san da mutane a gurin ba sai da suka ji anti ta ce, amma dai ke da yarinyar nan an yi mara wayo, sai da kika warke sannan ya ɗauko kafa zai zo ya miki daɗin baki irin na maza, da can bai zo ba sai yanzu. Mimi ta juya ta kalle ta, ashe har ma da su Babba da mama da Umma a gurin. Kunya ne ya kama ta, wato a gabansu suke wannan rungumar juna. Babba ne ya tsawatar wa anti da cewa, me yasa duk kalamanki babu na alheri ne ko na dattijantaka a ciki? Ina ruwanki da su? Tsaki ya ja tare da cewa, Allah ya shirye ki Jamila. Ya shige ɗaki. Mama ta ce, lale marhabin da babana, yanzu kake tafi? Shigo daga ciki man. Ya so ƙeya domin shi ma ya ji kunya, ya ce, wallahi kuwa mama. Ya yi gaba, Mimi na binsa suka yi ɗaki. Ɗaki suka shige, Mimi na gefen kafarsa kan kafet. Mama ta shigo, ya sauka suka gaisa, sun yi hira tare da tambayar jikin Mimi, ta faɗa masa yadda aka yi bayan tafiyarsa. Ya tausaya wa Mimi domin ta sha wuya ba kaɗan ba. Ya dinga godiyar ɗawainiyar da mama suka sha da ita. Mama ta ce su je su gaisa da Baffa domin fita zai yi. A ɗakin Baffa ma bayan sun gaisa da hira ne akan ciwon Mimi, Babba ya fita kasuwa, ya dawo ɗakin mama ya tarar da Mimi yadda ya barta da flas ɗin kunun tsamiyan da ke gabanta ta kasa sha, gani take kamar ba zai dawo ba. To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata. Ni ma in ban dawo ba to sai ku yi haƙuri sai wani lokaci. Sai na samu nutsuwa zan dawo da sauran. A huta lafiya.